Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ki yi haƙuri. A lokacin da muke ƙoƙarin gudun tsira ni da shi da kuma iyalina, muka taki rashin sa'a, mugun wanda ya jefa mu a cikin halin ƙaƙa-ni-ƙayi tun farko ya bibiye mu, ya kashe min matata da take a kan gwiwarta ta haihuwa. Mu kuma ya sa mana wuta a cikin motar da muke. Wannan shi ne sanadin shigarsa wannan halin, bayan kanshi ya bugu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin musiba ce? Kuma har sai yaushe ne za mu ga ƙarshenta? Kusan dukkaninsu suka nufe shi, kowa na son rungumar shi a jikinsu. Ba tare da sun yi duba da halin da yake a ciki ba. Sai su Mahanur, Shuraima, Mom ne suka zama ‘'yan kallo. A kallo guda da za ka yi masa za ka gane yana cikin jarabawa, duk da yana zaune a saman wheelchair, wanda hakan kai tsaye yake nuni da shi gurgu ne, ko in ce naƙasasshe. Za ka ƙara jin tausayinsa ne da zarar ya buɗe baki da niyyar yin magana sakamakon in'ina da yake yi. Mama, ashe zan sake ganin ki a rayuwata? Ya ce da Jadda Karima bayan ya riƙe hannunta da ɗayan hannun shi mai lafiya. Sai da ta sharce hawayen da ke saman fuskarta sannan ta ce, ka kira ni da sunan da ka raɗa min da kanka, ka ce da ni Jadda ko ‘yar tsohuwa kamar yadda ka saba, ka ji yarona? Da kai ya yi ya amsa mata gami da sakar mata murmushi. Umma ce ta matso kusa da shi tana cewa, ka gane ni kuwa my boy? Ni ce Umman Lagos, Umman Junaid, wacce muke yawan yin video call da kai da ummanka, har da abbanka. Ni ma kalle ni ka gani. Ni ce Mommy Nafisa wacce ke zaune a Abuja. Haka suka yi ta jera masa da tambayar ya san su ko ya gane su har da su Junaid. Da ƙyar cikin yanayin maganarsa mai ban tausayi ya maida musu da amsa, Na gane ku mana. Wannan ita ce Mom babba. Ya faɗi yana mai nuna Umma, sai kuma Mommy Junaid da Nahid ko? Ya yi maganar haɗi da ƙare ta da tambaya, ga kuma baby mai majina. Ya yi maganar yana mai fuskantar saitin inda Zinat take. Yanda ya saba furta sunanta haka ya furta a bakin shi. Kusan duk wanda ke wurin sai da ya yi dariya duk da ganin shatin hawaye kwance a saman fuskokinsu. Yanzu wannan sankaceciyar budurwar za ka kalla ka riƙa alaƙanta ta da majina? Ai ta wuce da wannan lokacin yanzu, in ji Umma. Tsaida idanuwansa ya yi a kan Nawil wanda suke nuna alamun bai san shi ba. Wane ne wannan, ban gane sa ba? Jadda Karima ce ta share sauran hawayen fuskarta ta ce da shi, yaron Annarka ne wanda ta haifa bayan baka nan, shin ka tuna ta kuwa? Da sauri ya ɗago kansa yana faman waige-waige ta inda zai ganta. Oh, sorry, ba ta nan. Tana cikin bedroom ɗinta kwance, ba ta da isasshiyar lafiya. Tun sanda wannan ibtila'in ya afko mana take jinya. Kasa cewa komi ya yi don ba ƙaramin bugun shi zancen ya yi ba. Don ba ƙaramar shaƙuwa ce tsakanin shi da Annar shi ba kamar yadda yake kiranta. Kun ga, duk ku bar hirar nan haka yanzu, su je su yi wanka su huta. A kai musu abinci su ci, in ya so daga baya a ɗora hirar daga inda aka tsaya. Cewar Umma. Baba ne ya fara ƙoƙarin tura shi a saman keken guragun nasa da nufin su bar wurin. Irfan ya sauke idanunsa a kan Shuraima da mom ɗinta, wacce suka yi ido huɗu da ita. Sosai ƙirjin shi ya buga. Bai yi zato ko tunanin ganinta a nan ba, to wai me take yi a nan? Kuma wa ya kawo ta? Da irin wannan tambayoyin ya takura kansa da ƙwaƙwalwarsa har suka ɗauki hanyar da za ta sada su da masaukin da aka yi musu. Ita kanta Shuraima kasa barin wurin ta yi, sai faman bin sa da kallo take. Lura da hakan da mom ta yi sa ta fara jan ta har sai da ta shigar da ita bedroom ɗinsu. Kamar jira Shuraima take su shiga daga ciki ta fara cewa da mom, "Mom, kin ga abin da na gani kuwa? Na kasa yarda da komi da ya faru a living room ɗin can. Jikina na bani wani abun daban kuma." Ke da Allah rufa min baki shashashar yarinya mara wayo, me ya shafe ki a ciki, ina ruwanki da duk abin da ya faru? Ko an sa ki a ciki? Ta katse ta da sauri, ba haka ba ne mom. Ji nake wannan mutumin kamar na san shi, kamar da akwai wata alaƙa a tsakaninmu. Kai tsaye ji nake kamar Irfan ɗina. Haka nake ganin shi a idanuwana da zuciyata.
Bakinta ta kai ma bugu, cikin sa'a ta same ta, ta ɗora da cewa, na ce ka ga sakaryar yarinya? Ni ma kike ki sake jefa mu a cikin wani bala'in bayan wanda muke a ciki? Kai mom, ni me na yi a cikin wannan batun? Kawai daga na faɗi abin da yake a cikin zuciyata sai ya zama laifi? Wannan saɓo ne ma ba laifi ba. Kuma wallahi tallahi muddin na ji ko na ga wani sabon abu a cikin wannan lamarin wanda ya dangance ki, za ki sha mamaki. Ke bari in kai ki ƙarshe ma ki ji. Ko da wasa kika kuskura kika nuna kin san wannan yaron, wallahi sai kin neme ni kin rasa kamar yadda kika rasa ubanki da rana tsaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mom, me ya zafi haka? Daga wannan 'yar maganar sai wannan mummunan zancen ya biyo baya. Duk a kan me? A to ai gara ki sani tun da wuri. Ya rage ruwanki kuma ki san me za ki aikata. Tana kaiwa nan ta yi gaba ba tare da ta sake bi ta kan Shuraima ba. Ni kuma na shiga uku. Shi ne kalmar da Shuraima ta furta daga ƙarshe. Nahid, na kasa amincewa da abin da zuciyata take ji game da ya Irfan. Kamar ya ban fahimce ka ba? Ka yi min bayani dalla-dalla yanda zan gane. Ji nake kamar na san shi ko mun taɓa haɗuwa da shi a wani wurin. Wani ɗan murmushi ya saki yana mai cewa da shi, ji wani irin zance da ke fita daga bakinka. In ban da abinka ba ɗan uwanka ba ne ba? Beside ma mun taɓa yin rayuwa da shi fa a baya, to me ya aibu ko laifi don ka ji a jikinka kamar ka san shi ko ma ka taɓa ganin shi? Nahid, ka kasa gane me nake nufi. Kamar ya na kasa gane me kake nufi? Ya ce da shi cikin sauri, no, ba irin wannan sanin nake nufi ba. Kamar dai na san shi a wani gurin. Irin na taɓa ganin shi ko da sau ɗaya ne, amma na kasa tuna a ina ne kuma da yaushe ne. To ka bar ni haka don Allah, har sai ka tuno a ina ka san shi, sai mu ci gaba da maganar. Shiru Barista Junaid ya yi gami da zuba ma Nahid idanu, wanda kai tsaye fuskarsa ke nuna rashin jin daɗin yadda ya amshi zancen nasa ba tare da ya fahimce shi ko ya ba shi goyon baya ba. Shiru suka yi na wani ɗan lokaci, sai daga bisani Nahid ya juyo yana cewa da shi, ya maganar ɗauko ya Arab daga airport? Shi ma sai da ya yi kamar ba zai ba shi amsa ba don har ya fidda ran jin amsa daga gare shi. Ya ji yana cewa, mu da tawagar Tafida aka wakilta domin mu jagoranci ɗauko shi. Da ƙarfe nawa ne? 4 p.m. Ya ba shi amsa a taƙaice. Sai ka shirya da wuri mu tafi, don da Baba Waziri za mu yi tafiyar nan kuma. Ka san shi ba haƙuri ne da shi ba, muddin muka yi late ranmu in ya yi dubu sai ya ɓaci. Ko ta kanshi bai bi ba. Ya shigewarsa bedroom. Don maganar gaskiya haushin shi yake ji game da rashin nuna kulawarsa da ya yi a kan lamarin da ya zo masa da shi. Dr. Zinat, kina lafiya ko dai akwai wani abu da ke damun ki ne? Wani murmushin da bai kai zuciyarta ba ta saki tare da juyowa ta fuskanci Dr. Jadida tare da cewa, lafiya ta lau Jadida. Ko kin ga wani abu ne? Ba zan Musa miki ba in kin ce min lafiyarki ƙalau, amma tabbas da akwai abin da ke damun ki. In ba don Allah ya sa na zo theatre room ɗin nan ba, da ba a san iya shirme da kuskuren da za ki aikata ba. Wata ajiyar zuciya ta saki mai ƙarfi wacce ta fito daga ƙarfinta kuma take nuni da zallar damuwa da rashin sukunin da take a ciki. Jadida, ba za ki gane wane irin hali nake a ciki ba, amma wallahi ina cikin ruɗani da tashin hankali. Kuma na rasa wanda zan kai wa kukana balle har ya share min. Subhanallahi, garin ya aka yi haka ta faru? Ina Jadda Karima, ina Momi Nafisa, ina Umma? Ke ko Nawil kaɗai ya isa ki sharing ɗin problem ɗinki da shi, ba sai an kai wani waje ba. Duk sun kasa fahimta ta. Kamar ya? Ta ya za a yi haka ta faru a ce duk faɗin masarautarku su kasa fahimtar ki? Anya kuwa kina da gaskiya a cikin lamarin nan, Zinat? Ba abin da kike tunani ba ne. Maganar aure ce tsakanina da ya Arab, babban ɗan Sarki Habibullah. Tun kusan shekaru 2 baya, shi ne yanzu suke sake dawo da ita. Amma ni dama can ban amince ba. Shi ne suke tunanin ko wani ne yake zuga ni ko kuma aljanu ne da ni. To in ba haka ba ne ya ne? Kamar ya Arab ɗan sarki guda wanda ya gaji dukiya da sarauta ki ce ba kya son shi, to ai dole ne su jiɓo miki cutar aljanu ko wani ne ke zuga ki. Me ya rasa, me kike so a wurin ɗa namiji wanda ya Arab ba shi da shi? Ni ba wanda ke zuga ni kuma ba ni da wasu aljanu, kawai dai na san da akwai wani wanda nake so a nan cikin masarautar yake. Shi ma Ya ɓace shekaru da dama a baya, amma ya dawo yanzu, kuma shi ma alaƙar da ke tsakaninmu iri ɗaya ce da ya Irfan. Na so ya Irfan sosai da sosai a lokacin ƙuruciya. Ta kai har kawo yanzu da na mallaki hankalina ina son shi, ina son shi. Ina matuƙar ƙaunarsa, ina so in rayu da shi har in kai ga tara zuri'a tare da shi. Mu rayu tare, mu mutu a tare. Magana mai sauƙi. To ki samu su Jadda Karima ko Baba Waziri ki musu bayani yadda za su fahimta mana. Duk ba wannan ne matsalar ba. Kin san a wane irin yanayi ya dawo kuwa? Bata tsaya jiran ta ce wani abu ba, ta ci gaba da cewa ba shi da ƙafa, gurgu ne, a kan wheelchair yake zaune. Hannun shi ma kuma guda ɗaya yake amfani da shi, ɗayan a shanye yake. Sannan rabin fuskar shi ɗauke yake da tabon ƙuna. Kai tsaye dai zan iya kiran shi da handicapper, wato naƙasasshe. To ta ya zan iya rayuwar aure da shi a haka? Ban gane me kike son cewa ba, Zinat. Anya ba ki jahilci ma'anar soyayya da aure ba kuwa? Ko ɗaya ban jahilce su ba, Jadida. Ta ya zan iya rayuwar aure da shi a irin wannan yanayin da na lissafo miki? Ba ƙafa ba hannu, ke har maganarsa ma ba ta fita, sai kin yi da gaske sannan za ki iya fahimtar wani abu da yake son cewa. To wace irin rayuwa zan yi da shi a haka? Ba na tunanin za mu samu wani jin daɗi ko farin ciki a cikin zamantakewar da za mu yi. Jikin Jadida ne ya yi sanyi har sai da ta samu wuri ta zauna. Cikin kiɗima ta ce da ita, "Kin sa ni a ruɗu, don Allah kar ki ce min haka kike. Zuciyata ba za ta yarda ba, don ban taɓa kawo hakan a kanki ba." Kasa ce mata komai Zinat ta sai binta da kallo kawai da take yi. Bari in baki ɗan taƙaitaccen labarin da ya faru a karan kaina. Asalina ni ɗiya ce daga wani babban ahali, ko in ce manyan malamai, shehunnai masu ba da fansar rayuwarsu a kan koyo da koyarwar addinin Musulunci. Sai ga shi na tsinci kaina a gidan Kiristan wanda suke da babban matsayi a ƙasar nan, wanda har ni karan kaina ina da muƙami mai girma a cikin society ɗinmu. Rana ɗaya kwatsam na haɗu da Imam Haisam Rashid, babban malami na ƙasa da ƙasa wanda ita kanta Najeriya ke ji da shi. A taƙaice, shi ke jan sallah a Central Mosque na nan Abuja. Ya kuma yi wa'azi a mabambanta masallatai da garuruwa. A haka muka yi aure da juna ba tare da na musulunta ba. Bai taɓa duba da bambancin addinin da ke tsakaninmu ba, balle har ya kai da goranta min ko ya wulaƙanta ni ba. Mun so junanmu, mun ƙaunaci juna, a haka duk wata wahala ko wani yanayi a tare muke fuskantar shi ni da shi. Ban taɓa tunanin rabuwa da shi ba, shi ma kuma haka. Har kawo yanzun da muke rayuwa. Ba zan iya baki labarin wahalhalun da muka fuskanta a ɗan wannan ƙanƙanin lokaci ba. Ban gane darasi ko amfanin da ke cikin wannan labarin da kika bani ba. Cewar Zinat. Haba Zinat, wannan labarin da na baki ai a bayyane yake. Amma tunda kina son fashin baƙi sai in ƙara miki bayani. Ki so shi tsakaninki da Allah, ba don wani ƙyale-ƙyalen rayuwa ko na duniya ba. Ke ba ma shi ba, ko wane ne a rayuwa kika haɗu da shi, to ki mu'amalance shi tsakaninki da Allah kuma da zuciya ɗaya. Hakan zai sa ku fahimci juna kuma ku yi rayuwa mai kyau kuma tsaftatacciya har ƙarshen rayuwarku. Ku samar da iri, ko in ce tsatso, wanda har bayan ranku za a yi alfahari da su kamar ni dai da Mu'allim ɗina ko ma fiye da mu. Ta ƙare zancenta tana mai sakin wani sassanyen murmushi. Sai da ta yi yamutsa fuska kana ta miƙe hannunta ɗauke da jakarta da sauran tarkacenta ta ce da ita, "Na gode da dogon bayaninki, insha Allah zan samu lokaci in yi tunani a kan shi, amma ni tafiya zan yi duk da lokacin tashi na bai yi ba. Sai an jima, ko kuma in ce sai mun sake haɗuwa." Baki sake Jadida ta bi ta tana kallon ta gami da mamakin bayyanar sabbin halayya na Zinat ɗin da bata san ta da su ba sai yau da rana tsaka. Tsit kake jin living room ɗin duk da kasancewar TV ɗin kunne take tana ta faman surutunta ita kaɗai ba tare da ta samu wani ya bi ta kanta ba. Duk da living room ɗin da akwai mutum biyu a cikin shi, sai dai kowa harkar gabansa yake, ba ruwan kowa da kowa. Irfan ne zaune a kan sabon keken guragunsa da kuma Mahnur da ke faman daddanna wayar Nawal da ke hannunta. Gaba ɗaya hankali da natsuwarta suna a kan phone ɗin. Shi kuma Irfan tunaninsa da natsuwarsa na kanta. Kallonta yake da mamakin canzawar da ta yi, kamar ba ita ce wannan yarinyar da ta yi rayuwa a jeji ba. Kamar ba ita ce suka sha gudun ceton rai da ita ba.
Har yanzu shigarta ba ta canza ba, daga ta sa abaya sai doguwar rigar da kuma ƙananun kaya masu ɗan sakewa, amma ba za ka ganta da zani da riga ko da siket ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.